Iyalan Sarkin Gobir da ke hannun 'yan bindiga sama da kwana 20 sun zargi gwamnatin jihar Sokoto da yin wasarere da yin sakaci da yin ganganci kan sace shi da kuma batun kuɓutar da shi. Bidiyon da 'yan bindigan suka saka na sarkin yadda yake cikin jina-jina, yadda ke cikin halin mummunan yanayi, ya tashi hankalin al'umma. Hakan ya sa aka ƙara zafafa kiraye-kirayen cewa lallai a yi duk mai yiwuwa a fitar da wannan bawan Allah. Sa'annan da kuma yin munanan addu'a da yin tofin alatsi ne ma waɗannan ɓarayi da suka sace shi.
Ya tozarta ku. Duk roƙon da muke muku na shirya, tun da ba shi kuke so mai muku ba, za mu ci gaba da muku baƙar addu'a. Amma wannan wulaƙanci ne. Maimakon an ko jami'an tsaro ko gwamnati kai wa laifi, in kana da daraja ana ajiye ka guri mai mutunci, ana karrama mutum, an san wannan wakili ne na al'umma. Kai, hatta manzon Allah in ya kama shugaba daga cikin shugabannin kafirai, yana riƙe shi, ya kula shi, ya ajiye shi a guri mai mutunci. Ku je ku bibi waɗanda annabi ya sa aka kama, suna kashe musulunci, suna kashe musulmai, amma da aka zo annabi a masallacin shi mai daraja ya ka kame su, ya ɗaure su, annabi ya sa a ba su abinci da safe, ya ba su da rana, ya ba su da dare, ya ba su kulawa. Annabi har zagayowa yake ya ga lafiyarsu. Amma ku kama shugaba daga cikin shugabanninmu, sarki daga cikin sarakunanmu, ku wulaƙanta shi, kun fasa mai ido, kun ji mai ciwo, jikinsa duk rauni, sarki mai daraja. Allah ya isa, ban yafe muku ba. Kuna kaskantar da al'ummar mu. Me yasa ba ku tafi kudu kun kama sarakunan su ba? Me yasa ba ku je kun kama masu laifi ba? Dattijo saboda shekara 60. Allah ya isar mana, Allah ya isar mana akan ku. Ita kuma gwamnati, tun daga gwamnatin jiha, ba za mu yarda da wannan abun ba. Ba zai yi ba. Gwamnan Sokoto ya sani, ko gwamnatin jihar Sokoto, ba zai yi a kama sarki daga cikin sarakuna masu daraja irin wannan. Har yanzu ba mu ji abin da ba, kuma wani abu da muke so mu ji daga gwamnati. Kawai gwamnati je ta karɓo mana shi. Ba wai a fito a ce ana ƙoƙari ba, ba yarda da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto take yi ba. Kawai a je a karɓo mana shi. In ma kashe su za a yi, a kashe su a karɓo shi. In maslaha za a yi, muna buƙatar mu ga ya dawo gida cikin aminci. In ba haka ba, duk bakar addu'a da za mu yi musu, wallahi tallahi gwamnan Sokoto kana ciki. Ahmad Aliyu ko wallahi kai wani mun yi maka ita. Dan wallahi kana da damar da zaka iya karɓo shi yau, kana da damar da zaka iya karɓo shi yau. Da haka mun baka nan da awa 24, muna son da sarkin Gobe ya hau gida, gwamnan Sokoto ya ji da kyau. In ba haka ba, za mu saka cikin addu'o'inmu munana. Dan Allah ya baka dama, kai da chief security na jihar, duk wani tsaron jihar yana hannunka, kuma kula da haƙƙin al'ummar jihar yana hannunka. Ba zai yi a kama dattijo ba wanda ya hidimta ma gwamnati, ya hidimta ma jiha, ya hidimta ma ƙasa, yana hannun barayi sati 3 ba abin da aka yi. To ba za mu yarda da wannan ba. Lalle ka kira zaman gaggawa na security, a ba da awa 24 a ji a ɗauko dattijon nan. Idan a kuskure ya mutu hannun barayin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk bala'in da kuka gani a jihar Sokoto, na rantse da girman Allah ku tabbatar cewa ku kuka taro shi, don wallahi sai mun tasa ku da baƙaƙen addu'o'i.
Kidnapping ko suka sace sarkin ina Gobir, suka ɗaure masa hannu, suka fasa masa ido, suka dinga dukansa. Ni a gani na, musulmi na nagari na Allah ba zai wannan aikin ba. Farko muna yin addu'a, muna yin tawassali da abin da muka yi wa Allah ya ji daɗi, muna tawassali da abin da muka yi daidai, Allah ya kuɓutar da wannan bawa nasa, Allah kuma ya kwantar wa iyalansa da farin ciki da mabiyansa. Wannan sarki ya kai shekara 74. Shekara nawa? 74. Yaro matashi ya zo ya dinga dukan wanda ya kai sa'an mahaifinsa ko kakansa ba, kuma tare da haka ka dinga barazanar kashe shi, in ba a baka kuɗi ba za ka kisa. Wallahi al'azim, duk wanda ya saci wani ya azabtar da shi, ya jira ranar da babu wanda zai alƙalanci sai Allah. A wannan ranar zai gane kuransa. ‘Yan kidnapping, Allah ya shirye ku, amma ku sani kun ɗauki mummunar hanya.
Wannan ɗaya ne daga cikin iyalan sarkin, inda ta bayyana yadda gwamnatin jihar ta Sokoto ta yi sakaci.
Ciki game da halin da shi mahaifin naku yake ciki a hannun 'yan bindiga.
Muna cikin tashin hankali, muna cikin ruɗani, kuma muna cikin yanayin da ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu cikin wannan yanayi ba. Sannan lokacin da abin ga ya faru, duk wanda ya kamata a sanar da shi an sanar da shi. Duk inda ya kamata mu kai kukanmu a saurare mu, a yunƙuro a taimake shi tun kafin ya shiga cikin wani hali, mun kai, amma ba wanda ya saurare mu. Ko sun saurare mu, ba ta yi mana amfani ba, ba ta yi mana rana ba, tun da ba mu ga sun yi ba. Sannan lokacin da abin ga ya faru, mun kira mai girma deputy, ni da kaina na yi magana da shi. Na gaya mai cewa ga halin da mahaifinmu yake ciki, amma daga ƙarshe ya nuna min cewa ba wannan yanayi yake ciki ba. Ya nuna min cewa yana keɓantaccen wuri ana bashi kulawa. Ya nuna min cewa daidai da maganin da yaka sha an cire an bashi, ana bashi. Amma daga ƙarshe bidiyon da muka gani yanzu ya tabbatar mana da cewa duk abin da suka faɗi ƙarya ta. Daga ƙarshe yanzu aman jini ya kai. Sannan duk wanda ya ga yanayin da yake ciki ya san yana cikin tashin hankali, ya san yana cikin lalura. Kuma duk da haka nan mun sake yunkuri muna ciniki da su akan su bamu mu iyalai na mu yi namu ƙoƙari iya abin da Allah ya hore mana da abin da bayan Allah sun ka taimaka mana. Amma sai sun ka nuna mana su za su yi, a bar su kan gwamnati, za su yi sulhu, za su kai ƙarshen abin. Daga ƙarshe mun ka tsaya saurari su, amma daga baya abin da an ka nuna mana gwamnati ba ta ciki. Abin da muka so mu faɗa musu, ba su yi mana adalci ba. Sun cuce mu, sun zalunce mu, kuma Allah ya isa mana ya isa mai. Da sun ba mu mun yi abin da mun kai niyya, ta nan Ubangiji zai iya taimakon mu, amma sun shigo don su zalunce mu, don ba mu san abin da anuhin su ba cikin rayuwa. Saboda tahiyar ga yayi ta ta dalilin su. An gayyace shi mitin gidan sarkin musulmi, ya taho kan hanyar tahiya ta ga kaddara ta same shi. A tunanin mu tun kafin mu yi wani abu, inda gwamnati na son ta taimake shi, ta taimaki al'umma ne, da tun kafin bawan Allah ne ya shiga wani halin da yake ciki da sun yi ƙoƙari sun ciro shi. Amma kuma ba a yi mana wannan ba. Don haka ba su yi mana adalci ba. Mun kawo kukanmu a taimake mu, masu niyyar taimako su taimake mu. Allah ya ba mu iko mu ciro wannan mahaifi. Wanga abu da ya same shi ba mu kaɗai ya sama ba, uban ƙasa ne, ya samu dukkanin al'ummar da ke ƙarƙashi ne. Don haka gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi mai adalci ba, kuma ba ta taimake shi ba, kuma shi ma ya faɗi cikin maganar da ya kai. Ya yi shekara 70 da wani abu yana musu bauta, ya yi shekara 40 da wani abu yana aiki ƙarƙashin gwamnati. Ragowar shekarun ya ƙare shi akan sarauta ce, amma duk da haka su ya kama bauta, su ya kama ɗawainiya, amma ba su taimake shi ba, ba su yi mai adalci ba, mu ma ba su yi mana adalci ba. Don haka mun kawo kukanmu, mai taimakon mu ya taimake mu, ya diba girman Allah. Muna cikin tashin hankali, muna cikin wani yanayi da ba za mu iya faɗin abin da muka ji ba mu kanmu, amma ba ƙaramin tashin hankali muke ba. Dan Allah, dan Annabi, a taimake mu, a taimake mu, a diba halin da wannan bawan Allah yake ciki. Dan Allah, mai niyyar taimako ya taimake mu saboda Allah. Masu addu'a mun gode, mun san suna yi, ana yi. Dan Allah a ƙara taimako kai, a taimake mu, a diba Allah. Duk wanda yake da sa hannu cikin wannan abin da an kai wannan bawan Allah, Allah ya kaskantar da shi, Allah ya bi mishi haƙƙi ne. Ubangiji Allah, ga yanda sun ka zalunce shi da tsuwa ne da girma ne da daccantaka ta, basu dibi irin girma ne da martaba ta da ɗawainiya da yake da al'umma ba. Ubangiji Allah, duk wanda yake da sa hannu ciki, Allah ya bi mai haƙƙi ne.
Na'am, ke ce tun da farko kun yi niyyar a matsayin ku na iyali ne ko yi shiga tsakanin domin an so shi hannun 'yan bindiga, sai su ɓangaren gwamnati suka ce ku bari za su yi. Ta aka kuka gane cewa ba su wani huɓɓasa a yanzu?
Abin da ya samu ka gane ba su wani huɓɓasa a yanzu, saboda lokacin da muna ciniki, shi deputy da kai ne ya ce magana kuɗi mu batta, ba magana kuɗi ta ba, su za su shiga su yi abin da ya kamata su yi kai. Abin da ya nuna mana kenan, ya nuna mana cewa kan mu sake mu yi magana kuɗi. To mu kuma ga tunanin mu mu san nuhin su ba, mun ɗauka cewa ga yanda sun ka faɗi za su taimakon mu, taimakon mu za su yi, amma daga ƙarshe ba haka nan ne ba. Dan inda a ce suna wani abu kuma da irin ɗumumuwan da ya yi mana, dan ni na yi magana da shi, irin maganganun da ya min, inda haka ne da ba mu gani cikin halin da muka gani shi ciki ba. In ka diba riga ta jini gaba ɗaya ta ɓace da jini, ga miki a gurin ijiya ta, kuma ko daren bai da lahiyar ido. To shin inda suna taimako koko sun shiga cikin wannan al'amari nashi, ta ya za a yi hakan ta kasance? Ya nuna mana cewa yana keɓantaccen wuri an aje shi ana kula da shi, amma daga ƙarshe ba haka muka gani ba. Mun gane shi cikin daji an ɗarme hannuwa ne, an ɗaure ƙafafu ne. Wanda ka samu kulawa, ta ya za a iya kasance cikin wanga hali?
Yanzu menene kiran ku na ƙarshe?
Kiran mu na ƙarshe ga gwamnatin jihar Sokoto. Mu ba abin da muka kuka da shi yau, idan mahaifinmu ya hito da rai sun mana adalci, idan mahaifinmu bai hito da rai ba, wallahi har abada ba mu taɓa mance gwamnatin jihar Sokoto. Dole za mu yi kuka da ita lokacin ta an kashe mana uba. Shi a kira mu daga gwamnatin jihar Sokoto. Duk abin da ya samu mai martaba, in ya hito da lahiya ce gwamnati ce, in bai hito da lahiya ce, wallahi da gwamnati muka kuka, saboda ta nuna mana ta yi ruwa ta yi tsaki tana cikin harkar nan. Ta nuna mana ba magana kuɗi ta ba, iyali ne suna waya da shi, sai suka nuna musu cewa wai su bar magana da 'yan bindiga, su za su yi magana da su. To me suka nuhi? Ba mu san manufarsu ba. In suna da wata manufa su hito su faɗa mana.